Zuwa sai ta dinga musu kitso kullum. To in gashin su ya burkace, sai ta zo tana musu kitso. Su muka ji da ta kaya da ita lokacin tana musu kitso, abin yin kitson ta geshen ta sai ya faɗi. Kibiya kenan na yin kitso. Sai ta ce ta isa man kafara bi ilahi Musa. Ta yi sai an da suka ji tana nufin wai ya taɓe duk wanda ya kafirce ma Allah Annabi Musa. Ta wanda ita a gidan Fir'auna take. Iya, ƴaƴan da suka ce, kin ji me kika ce? Sai suka ce a'a. Sai suka ce to ki faɗa. Sai ce wai ku ji ba ne? Suka ce a'a, ki dai faɗa ke da bakinki mu ji. Sai ta ƙara faɗa ta ce ta isa man kafa bi ilahi Musa. Su kuwa ‘ya'yanta, ‘ya'yan Fir'auna, da suka ɗau hanya suka kai ma Fir'auna labari, ai ga shi mai musu kitso, ga shi ga abin ta ce. Fir'auna ya sa a kamo ta, aka zo aka kama ta, ya ce har da ‘ya'yanta a zo da su. Su ma ‘ya'yan nata aka kakkamo su, ya ce a yanka su. Tana ji tana gani, ya ce ta kafirce, ta ce a'a, ita dai ya sa a yanka na farko. Na biyu ma aka zo kan shi, ya ce to za ki kafirce mu ban miki ukun na masu huɗu ne ‘ya'yanta. Maza kuma sai ta ce a ita dai ba za ta yadda ba. Sai sa aka kashe ɗayan, aka sa shi a cikin wani daro Fir'auna yake da shi, wai wanda ya saba mishi ce yana da wuta, ya ce yana da aljanna. To a wannan daron ƙasan shi wuta ake walwala, ba za a sa mai a cikin tukunyan ba, ba abin da ake so akwai ƙasa dai wuta. Aka jefa na farko, na biyu ma aka ce ta kafirci ta ƙi, shi ma aka jefa shi. Na uku haka, sai ɗan jaririnta a tsohon goyi, ɗan ƙarami ne ma a hannu yake, amma sai da ya ce ki kafirce, sai ta ji ka yanzu wannan ɗan ƙaramin yaron yanzu ba za a dai tausaya ba. Kafin ta numfasa sai ta jo yaro yana magana, a yana ya umma la takfuri bi ilahi Musa fa inna azaba fir'auna la yufna yufna wa azabullahi la yafna. To ya ki mafiyata, la takfuri bi ilahi Musa, kakki kafirce mu Allah Musa, ki yadda akan domin azaban fir'auna yafna, azaban fir'auna yana karewa, wa azaballahi la yufna, shi kuma azaban Allah ba karewa. To wannan yanzu an sa mu a ciki a kai to kalam zama shi kenan zafin, amma na Allah ba karewa. Kaga yaron ne yana tsumman goyo, yana ɗan ƙaramin, to ya magana, ka gani. A to yana daga cikin waɗanda suka yi magana suna ‘yan yara. Amma shi fir'auna tun da ba yi da imani, mun san da in dai mutum yana da imani ya ji ɗan ƙaramin yaro ɗan da ke tsumman goyo ya magana, a to sai imani ya shige shi, gane cewa to wannan kawai al'amarin Allah ne. A shi fir'auna ba wannan yaron nan fa ya yi magana, fir'auna ya ji ya ce kai da waɗan shi ko to shi waɗan a yanka shi, aka yanka shi, to shi ma a jefa shi a ciki. Kaga ya shi wannan ba yi da imani kwata-kwata shi. Kaga ita ma ɗin to ita sai kanta an gama kashe mata ƴaƴa, ta wannan aka ce da ita ta wannan ta ji eh haka aka yanka ta, yanka rago kuma duka fa yasa a musu, sai yasa a jefa sun da ita da ƴaƴanta duka su huɗu. Shi ya ce ma aje a kamo shi mamijin, shi kawai kowa na ta su ya haɗa, ya yi da ita ‘ya'yan nata, hadda ita da ‘ya'yan duka ya haɗa, ‘yan jariran manyan ne duka ya sa. Mijinta Jarbilu, Jarbilu da ya nemi aje a kamo shi, mijinta shine Jarbilu, mijin nata sai kai tun da ji shi kuma sai tsaya, sai ɓace musu, ya je can wani gurin suka yi duba ba su gan shi ba. Daga nan sai Fir'auna ya ce to an ji, amma da hadda mijinta Jarbilu za a haɗa. Kaganto muhallin shaɗin mu a nan shine ɗan ƙaramin yaron na yana tsumman goyo har ya buɗe baki ya yi magana. To shine muhallin shaɗin a nan. To saboda haka yana daga cikin na biyu da waɗanda suka magana lokacin suna tsumman goyo. Na uku shine Juraij al-Rahib. Shi wannan Juraiju ana mishi laƙabi ne cewa al-Rahib saboda cewa shi mai tsananin bautan Allah ne. In an ce rahibu ana nufin cewa mai bautan Allah ne. Amma dai shi asalin sunansa Juraiju ake ce masa. To shi wannan Juraiju ya kasance mai bautan Allah ne, ya bautan Allah, yana bautan Allah ba matsala. To kullum da in yi sallan farilla Sai nafila. Yana gama sallan farillan nan, in yana cikin lafila ya idan sallan farilla ta zai yi nafila, na fulfili. Dama Allah ya ce duk wanda yake so ya haɗu da shi ya zama wali, maganar shi ya zama maganar Allah, shine mene ya dinga yi da nafilfila. To shi ma yana wa'annan nafilolin duk lokaci nafila nafila. To yana cikin haka sai wata rana mahaifiyar shi ko ta kira shi. A mahaifiyar shi tana kiran shi, shi sai ga kai sallah fa yake yi, yana nafila ne, sai ya shiru bai amsa ta ba. Ci gaba da zuba nafilfilinsa, yana ta yana ta yana ta yi haka ba ya tsawa, yana gama zai ce walantane har ya samu lokacin da zai koma mata. Kawai shi ya ci gaba. Sai da mahaifiyar shi ta kira ta kira ta ji ya yi shiru, domin cewa in dai ba sallan farali kake yi ba, irin su azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, in dai ba su kake yi ba na fulfuli, iyayenka suka kira ka, ka ce na'am ga kanan zuwa, ka sallame. Ko a tsaye kace assalamu alaikum, ka je gurin iyayenka tun da suka kira ka. Amma in na farilla kake yi, kaka ga cewa wai kai zaka wanda kai baka jin kuma, a'a, ka ce ai za su gane sallah kake yi, ka gani, ka dai su ɗauke ka da uzuri. To shi ma ɗin shi na nafila ma yake yi, shi sai bai ji ba. Ta kira shi, ta kira shi, shi ya ga cewa ai hoton Allah yake yi, nafila ne, baya so ya yanke ya je gurinta. Sai mahaifiyar shi sai ta ce mishi ina tsoron Allah ya jarabce ka da sharrin mazinata. Ta ƙale shi ta tafi. Shi kuma yana ɗan cikin masallacin shi na ƙasa yana ta na bulbuli. Mahaifiyar shi ta tafi ta ƙale shi. Ko ana cikin haka sai Allah ya ansa addu'anta. Sai ko Allah ya ansa, sai wata mata ta je ta yi baɗala, ta aika aika ta yi zina. Dama su suna kangam aikin zina zina, sai an kashe wanda yi wannan abu. A kawai sai aka ji sarkin gari ya ji, aka yi tunanin a to ita ko wannan matan wace ce? Ka ce ai wanta ce. Tun daga nan sarkin ya aika fadawa kawai a cika al'amari a je a ɗauko ta. Haka suka matsu a gari har sai da suka san inda suke, suka ɗauko ta suka aje ta gaban sarki, ga ta nan. Sai ya ce ke waye wannan baɗalan da ke? Ta shigo ta rasa wasa ta kalamuwa da ta ƙi faɗan wanda ya da ita. Sai ya ce ai Juraiju ne a rahibu. Sarkin ya ce Juraiju, to a je ku a ɗauko shi. Kuma alhalin ba shi ba ne. Shi Juraiju kawai da ya ji an ƙwanƙwasa masallacin shi ƙwanƙwan, ya ƙi buɗe shi ta bulbulinsa. Suka ce a mu za ka wannan masalla, su kawai umarnin sarki suka rushe masallacin kaf. Yana am suka ce za ka gane am ne, aka suka ɗauko shi a ƙuƙulle suka ajiye shi gaban sarki. To sarki gashi nan. Ya ce a jika a gama sallah, suka ce sarkin ya ce ka zo kana za ka gama sallah. Haka suka caccakumo shi sai da suka kai shi gaban sarki. Ana ajiye shi gaban sarki, sarki ya ce kaji an ce kai kai baɗala. Sai ce ni ban ma sani ba, ni ba ni ba ne. Sai da ce ƙarya ne nan, wallahi shi ne a guri kaza lokaci kaza. To me zai ce? Hadda rantsewanta, hadda cewa a lokaci kaza, ƙarfe kaza, guri kaza. To shi da bai da wannan, to me zai ce? Kai sai mata shiru. Kawai da ɗaya na tsannan shiru, kawai sai ji wani tunani ya zo mishi, ah sai gane mafiyan na nashi da ta ce mishi ina tsoron Allah ya jarabce ka da sharrin mazinata. Kawai sai ya tuna, ya ce sarki ina neman a bani wata alfarma ɗaya. Sai sarkin ya ce an baka. Ya ce amma fa akan shakulle, tunda mahaifiyan shi ya ce zai je ganin, to an kare shi ya je. Haka da ɗauran shi farawa suka ɗauke shi, ya ce ai can ne gidan, aka kai shi kun mahaifiyar shi. Sai ce ya ki mahaifiyana, ya mahaifiyana, ina roƙonki bisa ga ki gafarta mini nan na zunubin da aka ta miki da kika kira ni ban amsa ba. Sai ta ce ni dai in wannan ne na gafarta maka. Sai ta tuna gode. Kawai sai ko ya tafi, fadawa suka ɗaga shi a caccakuman nan suka kai shi gaban sarki. Ka gana daga nan ne ya shiga asalin waliyin ko. Dama ya riƙa Allah ko, to sai yanzu to ya riƙa iyaye. Da akwai Allah ya riƙa bai riƙa iyaye ba, to yanzu ya riƙa Allah ya riƙa iyaye. To yana zuwa ko sai yana zuwa ya je cikin inda sarki yake, sai ya ce to ya gama, ya ce to shikenan. Sai ya taɓa ɗan, ya ce ma ɗan ɗan, kai yaron fa yana ɗan tsumango. Ya ce na'am. Ya ce wane babanka? Sai ya ce wane fulan mai kiwo a ra'i, wane ne mai kiwo ne nan babana. Ah, Kawai tun a lokacin sai sarki ya ji mamaki. Tun daga nan kawai sarkin ne ya tsorata. Shi bai san da dawa wannan wali ba ne, ɗan jariri ana tana haifan shi. Sarki fa ji labari, ya ce a zo a kan wuta. To ya ganne yana ɗan hannu ya magana ya ce wane ne baba.